Ki yi ƙoƙari ki samu rabon duniya da lahira ta hanyar samun yardar da mijinki zai yi da ki. Ai kun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna kan cewa yardar da Allah zai yi da bawa tana da alaka da yardar da iyayensa suka yi da shi. Ridallahi fi ridal walidai wa sukhtillahi fi sukhtil walidaini, haka manzon Allah ya ce. Wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini, wato yardar da Allah zai yi da ke tana da alaka da idan babanki ko babarki ta yarda da ke. To haka kuma fushin da Allah zai yi da ke na da alaka da idan uwarki ko ubanki yana fushi da ke. In dai ɗaya daga cikinsu suna fushi da ke, to lallai Allah ma na fushi da ke. To haka yardar da mijinki zai yi da ke yana da alaka da yardar da Allah zai yi da ke. Haka fushin da Allah zai yi da ke yana da alaka da fushin da Allah abin nan da mijinki zai yi da ke. Kun ga daga nan za ku ƙara gane girma da matsayi na ɗa namiji a gurin matar shi. Kun ga nan Allah ya haɗa su, annabi ya haɗa su wajen girman daraja da tsakaninsu da iyaye. Yadda Allah zai yarda da mutum saboda babansa ko mamarsa ta yarda da ita, ta gamsu da mu'amalarta a matsayinta na yarta, to haka kuma miji, Allah na yarda da mace idan mijin ya yarda da wannan a matsayin mu'amalarsa da ita a matsayinta na matar shi. Da haka ya ce fafuzi bi ridahu, ina baki shawara ki nemi yardar Allah ta hanyar yardar da mijinki zai yi da ki. Fa innahu tariquki ila aljanna, domin hakan hanya ce gare ki ta tafiya aljannar firdausi. Mace ta samu wannan yardar, to ta samu hanyar tafiya aljanna. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, malam ya kawo hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi a nambar hadisi na 2626, yake cewa ayyuma imra'atin matat, duk matar da ta kwanta ta rasu, wa zawjuha an haradin, alhalin wato mijin ya yarda da ita, ya gamsu da ita, da mu'amalarsa da ita, da zamantakewarsa da ita, da khalatil janna, wannan matar ta ma shiga aljanna ta gama. Ba wai za ta shiga ba, domin da khala fi'ili madi ne, abin da ya riga ya gabata, past tense, abin da ya wuce an yi shi ma ya faru kawai. So don haka wato an faɗa haka ne don a nuna duk da bata mutum ba, bata kuma tafi aljannar ba, bata shigan ba, amma aka ce ta shiga. An faɗa haka ne don a nuna girman darajar abin da ya same ta. Wa qala Dawudu alaihi salam, annabi Dawud Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi aljanna, ya ce almar'atu saliha kattajil murassi'i bizahabi, wato mata ta kirki kamar attach, wato hular sarakuna ko hular ainihin wato sarauta ne, almurassi'i bizahab, wanda aka yi masa kwalliya ko aka yi masa ɗinki ko aka yi masa ado da ainihin wato azurfa ko zinari. Kullama ra'aha zawjuha qarrat ainuhu, duk lokacin da mijinta ya kalle ta to yakan ji zuciyarsa ta nutsu, hankalinsa ya kwanta. Duk matar arziki tana da wannan siffar. Mijinta in baya nan gaggawa yake dawo inda take. Idan ya shigo gida zai shigo cikin farin ciki da fara'a da dariya da jin daɗi. Idan ya yi nesa da ita kullum tunaninta yake yi. Idan ta yi magana yana sauraranta saboda tsabar yadda yake jin ta a jikinsa. Duk matar da bata samu wannan a mu'amalarta da mijinta ba, to ta sani cewa wallahi tana cikin critical condition, tana cikin wani mummunan hali da mummunan yanayi. Saboda in ta kuskura ta mutu a haka, to lalle ko abin zai zama mata damuwa ƙwarai da gaske. Don haka a duk lokacin da mijinta ya ganta hankalinsa na kwantawa. Wannan dalilin ya sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wasu qualities guda uku na mata. Ya ce matar arziki tana da wasu qualities guda uku. Na farko, izara aita ilaiha sarratka, in ka kalle ta sai ta faranta mare. Kai mijinta daga ka kalle ta sai ta faranta mare. Wa idza amartaha ata'atka, idan kai mata umarnin yi kaza ko bar kaza za ta ma da'a, ba ta sabawa. Matar kirki ba ta saba umarnin miji, sai fa idan ya saba umarnin Allah ko ya saba umarnin manzon Allah Ko kuma wannan abu ne wanda zai cutar da ita a rayuwarta ko kuma a addininta. Don haka idza ra'aita ilaiha sarratka wa idza amartaha ata'atka, sannan wa idza gifta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan baka kusa da ita kuma za ta kiyaye maka kanta ta hanyar ba za ta bari wani namiji ya samu wata dama a kanta ba. Wa malika, kuma duk abin da ka bari na dukiya da kayan karau da kuma kayan kula da gida, to za ta yi ƙoƙarin ta kula da shi, ba zai lalace ya ɓalɓalce ba. Akwai matar da za ki ga kullum rigimarta da mijinta shine ya tafi ya fita ya bar mata kaza, kazan nan ya lalace. Ya fita ya bar kaza, kazan nan ya ɓalɓalce. Ya fita ya bar kaza, ta fasa kaza. Ya fita ya bar kaza, ta bar yara sun wargaza shi. Kullum rikitinta da mijinta shine ta ya bar mata dukiya ko wani abu na dukiya ta bari ya lalace, kuma ta ƙi ta gyara wannan matsala.